الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana ranar Laraba ce da ta daidai da 17 ga watan Almuharram, hijira na da shekara 1435, daidai da 20 ga watan Nuwamba shekara ta 2013. Wannan shine kaset na huɗu daga cikin jeren giyar karatuttukan tafsirin Alkur'ani na ainihin wato Sabilun Rashad fi Hadi Khairul Ibad, wanda al'allamatu Doktor Muhammad Taqiyuddin Ibn Abdulkadir Al-Hilali ya rubuta. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Kamar yadda muka yi bayani kawai, so ba muna tacewa wajen tarawa ba ne. Don haka ganin littafi a makarantarmu ba dalili ne akan nagartar littafin ba. Ba ka ba duk wani shaidani jama'a. Yanzu ga wani nan wanda bai gaza Razi ba, wanda aka samu wani ya je dankara mai bindiga ya kashe shi, banza ta karwofi. Gashi, banza ta karwofi. Rashad Khalifa nake nufi. Rashad Khalifa, Quran the Final Testament, ga littafin nashi jama'a. Yanzu wannan ba mu'tazile ne, ash'ari ne, ya zo ya yi ta munanan maganganu, hayye maganganu na kafirci. Shine kawai wani lokaci wani ya dambara mishi bindiga kawai ya hallaka shi. Ka je ka duba akan intanet za ka ga cikakken tarihin shi. Amma nan yanzu ka shiga ABU Congo, lakcarori da yawa a faculty na law da wasu wurare ko sai ga su ne maka hujja da littafin Rashad Khalifa. Me yasa? Saboda ya fassara Ƙur'ani da Turanci, su kuma dama ba su koyi tafsirin Ƙur'ani ba. To zai duba ya ga "In the name of God, most gracious, most merciful, praise be to God, initiator of the heavens and the earth and appointer of the angels to the messengers with wings, two, three and four wings. He increases the creation as he wills. God is omnipotent." To shikenan sai wani ya ce, to me illa wannan? Wannan zindiki ne, shine illar. Amma kai baka sani ba, tunda kai ka zama desperate, ka girma girman banza, ka naɗa kanka malami kuma baka iya karatu ba, kana karantawa a faculty na law, ka zo za ka yi magana addini. Don haka the only cave for you to hide shine ka ɓoye a ƙarƙashin su Rashad Khalifa da makamantansu, Mama Duke Pixel, Yusuf Ali da sauran waɗannan da suka fassara ainihin Alkur'ani da Turanci. Aƙidojinsu duk zan dawo zan waiwaye su, suma na Turancin zan dawo zan yi musu nasu insha Allah ta'ala. Zan sanya su a tahtan naqd, ba dan komai ba saboda waɗannan maganganun da nake faɗi. Tunda mun zo za mu yi tafsirin ayoyin tauhidi, dole ne mu tsaya mu tattauna waɗannan matsalolin tun farko tukuna. Kuma waɗannan abubuwan a iyakar sani na, a mu dai nan locality mu, a nan ƙauyukan mu, to na jin li'awwali marra ake munakasha irinsu. Galibi ba a duban waɗannan abubuwa, ana duban waɗannan tafsirai ne minan nahiya al-lughawiyya, minan nahiya at-tafsiriyya, al-fiqhiyya, al-balaghiyya, al-qira'iyya. Ha, kawai abin da ake dubawa kenan. Amma ba a duba to wai ma qimatu hadha tafsir bin nisba li tafsirihi ala manhaji salaf au ala khilafi dhalik. Galibi ba a duban wannan. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Don haka jama'a, za mu ci gaba da raddi ga tafsirin Razi matuƙar mun samu buƙata ta kai ga haka. Cewar Razi ya tuba, ya tuba ne, amma shi tafsirin yana nan a yadda ya rubuta shi. Allah ya sa kun fahimta. Na biyu da nake so zan yi magana a kai a yau shine Albaidawi, wanda ya rasu hijira na da 680 da ainihin biyar. Na manta ban ambata dangane da Razi ba, shi kuma hijira na da 606 ya rasu. Baidawi shi kuma hijira na da 685.
A cikakken sunan shi shine Malam Abdullahi dan Umar dan Muhammad dan Ali, amma an fi sanin shi da Baidawi. Shi ma ya ce kana fahlan min fuhuli ahlil usul, a wajen usulul fiqh ya kware. Lahu ta'lifun jayyidun athna alaihi ulama wa lahu kitabun fi usuluddin. Yana da littafi wanda yake mai nagarta ne dangane da usulul fiqh. Dangane da usulul fiqh yana da littafi mai nagarta, malamai sun yaba wa littafin. Hakanan kuma yana da littafi dangane da abin da ya shafi aqida. Yuzkaru fi tarjamatihi ولم نطلع عليه، له علم بالمعقول وليس له علم بالمنقول عن السلف والرسول. Ga abin da malamai suke faɗi dangane da shi, suna cewa lallai Gazali Baidawi ya rubuta littafi akan tauhidi. To sai dai kuma malam ya ce ni ban ga littafin ba, amma da yadda malamai na ji suna faɗi, suna rubuta a tarihin shi cewa yana da ilimi game da philosophy, game da mantiki, game da abubuwa na tunanin hankali. Na fata an gane. Amma walaisa lahu ilmun bil manquli an salaf, bai san abubuwan da aka ciro daga malaman farko ba, war rasul, da abubuwan da aka ciro daga manzo, wannan ba su ne ya sani ba, amma ma'aqulat dai da sauransu ya sani. Allafa tafsirahu al-musamma Anwaru Tanzili wa Asraru Ta'wil. Kun ji sunan tafsirin nashi jama'a. Kun ga tsohon bugu, wanda asalin wannan tsohon bugun shine na fara siye shekaru da jimawa. Kaga tsohon bugu ne, gashi nan kamface ce. Tsarki ya tabbata ga Allah. Tafsirul Baidawi, za ka ji a nan ƙasar Bairawi suke cewa, Bairawi, Bairawi. Na fata an gane. Kawai da ina son nuna muku shine don ku gan shi. Shi Tafsirul Baidawi, al-Imamu Abdullahi Ibn Umar. Ga sabon bugun shi amma da ainihin wato Darul Bayan al-Arabi suka yi. Al-musamma menene? Tafsir al-Baidawi al-musamma Anwaru Tanzili wa Asraru Ta'wil. Gashi kun gani ko? Ta'alifu Imamul Muhaqqiqin ha wa Qudwatul Mudaqqiqin القاضي ناصر الدين أبي سعيد عبد الله بن عمر بن محمد الشيرازي البيضاوي المتوفى. Na ji an samu matsalar nan, sun sa shekara ta 791, nan kuma shekara ta 685 na gaya mana. To kun ga duk irin wannan kai ya ɗibe ka. A bangon littafi gashi an sa Imamul Muhaqqiqin wa Qudwatul Mudaqqiqin. Wato masu bin abubuwa da dukka a ilimin usul kenan. In ka karanta littafan shi na usulul fiqh kan masha Allah, duk ya cancanci wannan yabon. To kaga hatta la taghriqa safina, don kar ka rudu ka je jirgin ruwa ya kife da kai, ko kai ta jibga mishi kaya har ya wuce yadda zai iya ɗauka. To kaga ya kamata ka ji wane ne tukuna. Gashi na mala yake cewa ya rubuta wannan tafsiri ne ala manhajil khalaf, a bisa tafarkin 'yan baya. Lakhasa fihi ibaratar Razi, maganganun Razi ne biya rinka tattarowa yana tacewa, wa Zamakhshari, da na Zamakhshari, yana takaito su kawai yana faɗin su. Bal naqala mu'zama ta'wilati Zamakhshari ila ta'wilihi fi sifat. Mafi yawancin ta'wilance ta'wilancen shi ko daga Zamakhshari yake ɗibowa, ba mu'tazili. Wa qad i'tana bihi ulama'ul Azhar fa'takafu ala dirasatihi. Malaman Azhar sun bai wannan tafsirin muhimmanci, sun dukufa wajen ainihin karatun shi. Waje alal hawashi wa ja'al hawashi alaihi, sun tai mishi yan ta'liqat. Fa mimman hasha alaihi ash-shaykh Shihab Khafaji. Ash-shaykh Shihab al-Khafaji na daga cikin waɗanda suka yi tafsirin ta'liqi, wa Sheikh Zada, da kuma Sheikh Zada, wa huwa yaqa fi hajamin kabir, babban littafi ne guda ɗaya. Amma mazhabuhu fi tafsirihi fil asma'i wa sifat fa mu'awwilun kabir. Dangane da tafarkin da yake bi wajen fasara ayoyin sifofin Allah fa, katafaren mai ta'awili ne. Ala mazhabil asha'ira, yana bin mazhabin ash'ariyawa fi ta'wili sifat, wajen ta'awilin sifofin Allah. Illa fil istiwa'i, sai dai wajen daidaituwa Allah a sama, faqad haka fihi al-khilaf. Nan ne da ya zo kawai sai ya ce an yi saɓani, Amma duk game da sauran siffofin kawai kai tsaye yake goyon bayan Khalaf. War ru'ya, da magana ganin Allah a lahira, wal ma'iyya, da kuma menene ake nufi da ma'iyya ta Allah. Shin ma'iyya ta Allah tana nufin ma'iyya ilmiya ko zatiya? Yaya abin yake? Waɗannan matsalolin guda uku su ne kaɗai ya ba da labarin saɓani, amma sauran kai tsaye ya tafi ne zuwa ga ra'ayin ainihin wato Asha'ira, wanda yake rerewa daga Zamakhshari da kuma ainihin Arrazi. Waɗannan maganganu, kamar yadda na faɗi jama'a, dukkansu daga cikin wannan littafi na ainihin karanto su. Gashi, Almufassiruna Baina Ta'wili wal Ithbat, malaman tafsiri game da ainihin ta'awili da kuma tabbatar da ainihin siffofin Allah maɗaukakin sarki. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Idan muka sake tsallaka a cikin wannan littafin kuma, zan sake magana dangane da Al-Imam Al-Qurtubi, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Al-Imam Al-Qurtubi, na'am.
Maganganun nan guda huɗu da ya kawo cewa ya kawo khilaf ɗin. A nan ɗin ma ba tabbatarwa ke ba?
A ba tabbatar da siffofin na Allah ne yake ba aiko a nan ɗin. Inna ma a nan ɗin ma kawai ya kawo ne da abin nan, wato nan ne ma kawai ya ba da labarin an yi saɓani. Amma abin duk da ya shafi me yake da suna siffofi ɗin nan, da ya zo daidai wancan wurin kawai ya tafi ne a afon da ya zo daidai waɗancan wuri ya tafi ne kawai akan ya fassara su dangas. Misali, zuwan Allah a ranar alkiyama, saukar Allah maɗaukakin sarki daga sama bakwai zuwa sama ta ɗaya, duk waɗannan kawai ya zo dangas yake fassara su. Amma inda ya ba da labarin an yi saɓani ɗin ma shine a wurin tafsirin da ya zo matsalolin ganin Allah da istiwa'i da kuma ma'iyya. Al-Qurtubi jama'a, Al-Qurtubi Abu Abdullah, Al-Qurtubi Abu Abdullah. To shi kuma Al-Qurtubi Abu Abdullah wani salo ya ɗauka wajen tafsiri, kamar yadda na fara ishara a baya in ba ku manta ba. Daga cikin salon tafsiri, zan zo zan yi muku magana a cikin muƙaddimar da Malam Mashhur yake yi mana insha Allah. Akwai at-tafsir al-mawdu'i. Ka ɗauki wata matsala ka ce za ka yi tafsirin ayoyin zakka, don haka sai kai ta ɗibo ayoyin zakka ana ta fassara su, ana ta tattaunawa a kai. Wannan ana kiran shi a tafsir al-mawdu'i. Ko kuma ka ce za ka yi tafsiri ne na ayatul ahkam. To haka tafsiru ayatul aqida, tafsiru ayatul tauhid, duk wannan tafsiri ne al-mawdu'i. Al-Imam al-Qurtubi, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi, yana ɗaya daga cikin malamai masu ɗimbin yawa waɗanda suka shaharar da wannan nau'i na tafsiri. Amma dai waɗanda suka gabace shi kamar su ainihin Al-Imamu Abubakar Al-Jassas da Al'imamu Abubakar Ibn Al-Arabi da Al'imamu Alkayat Tabari da makamantan waɗanda dai suka gabace shi sun yi nisa akan ainihin wannan aiki nashi. Allah maɗaukakin sarki ya fi mishi. Tafsirin nashi, kamar yadda ainihin wato zan bayyana muku, shine tsohon bugu dai da na san an yi wannan tafsiri shine tun bugun da aka yi mishi na wajen 1960s. Gashi nan a hannuna, kusan ina ga mujalladi wajen 15 ne ko 20 da wani abu ne, 25 ko makamantan haka. Gaskiya ba malami ɗaya ne ya zauna ya tahqiqin shi ba. Kaga yanzu kamar wannan mujalladin, mujalladi na ɗaya, gashi nan wanda aka sa yayi tasihin shi Ahmad Abdul Alim Albarduni. Albarduni, gashi ranar da ya ce ya gama yin tahqiqin, ko kuma ranar da ya wannan muƙaddimar, 16 ga watan Almuharram, hijira na da 1372, daidai da 6 ga watan Oktoba 1952. 1952 ya wannan aikin, na fata an gane. To amma kamar yadda na ce, a wancan lokacin sai da suka haɗin gwiwa suka yi wajen aikin, masana ne mabambanta suka zauna suka ainihin yi wannan aiki. Gashi kuma ainihin shi kuma Abu Ishaq Ibrahim Itfish. Ibrahim Itfish shi kuma ya gama nashi a hijira na da 1380, wadda ta daidai da 1961. Shi kuma gashi mujalladi na 8. To haka dai suka yi, wannan yayi wannan, wannan yayi wannan, shine aka hada aka buga. Daga baya an dawo an yi wa tafsirin Qurtubi wannan bugu, wanda a wannan zamanin shi ya fi shahara, wanda Malam Abdullahi dan Abdul Muhsin Turki, kamar yadda na fara muku ishara ran nan. Amma a nan dai sun dan fara fito da gaskiya al'amari cewa sharaka fi tahqiqi hadha al-juz'i Muhammad Ridwan Arqusi. Gashi Abdulmuhsin at-Turki, Abdullahi ibn Abdulmuhsin at-Turki, wanda ya ta hakikin wancan littafi na tafsirin Tabari. To shine ainihin gashi nan suka haɗu da wannan Arkusi suka yi wannan aiki din. Ina fata an gane. Ba na son tsawaita magana tukuna, bari in bari in ɗan karanto mana daga cikin ainihin wato maganganun da malamin na ya faɗi. Ga su a cikin ainihin mujalladi na 4, tun daga shafi na 1574 zan fara karatu, amma dai kamar yadda na yi a sauran zan ɗaɗɗako mana wasu wurare ne kawai masu muhimmanci. Bari ku ji abin da ya ce. Wallazi yanzuru ila ta'lifi al-Qurtubi, wallazi yanzuru ila ta'lifi al-Qurtubi bi sifatin amma, wanda diyar dubi rubuce-rubucen Qurtubi a dunkule, yara annal ghaliba ala rajuli aljam, zai gano cewa abin da ya fi galibi akan mutumin nan shine mai ƙoƙarin tattara maganganu, lattamhis, ba tacewa, wata diƙiƙ, da bin abubuwa keke da keke. Shi yasa za ga waɗanda in na zo tafsiri suke biyo ni suna riƙe tafsirin Ƙurtubi, in sun ji na riƙe, za ku ga ina karanta, za ku ga da yawa na tsallake abubuwa da yawa, ba kai tsaye nake karanta shi ba. Yana da wahala a zo kan wani bahasi ka gana biye wa Ƙurtubi mun tafi gaba ɗaya, sai na tattace. Wannan maganar ita ce ta adalci, cewa duk wanda ya karanta littafan mutumin nan ya san cewa mutumin yana da ƙoƙarin tara magana ne, amma ba ƙoƙarin tace maganganu ba. Don haka fa tafsiruhu mathalan yu'tabaru mawridan kabiran sabbat fihi iddatu masadir tafsiriyya wa lughawiyya wa hadithiyya wa fiqhiyya wa aqaidiyya wa sufiyya wa tarihiyya. Don haka tafsirin Qurtubi ba madogara ne wajen tacewa ba, amma madogara ne wajen samun abubuwa da yawa da aka faɗi dangane da tafsiri da lugha da hadisi da fikihu da aƙida da sufanci da tarihi, amma babu tacewa a cikin duk waɗannan abubuwan. Jama'a, babu tacewa. Bai tace maganganun da yake dangane da tafsiri ba, baya tace maganganun na lugha, baya tace na hadisi, na fikihu, na aƙida, na sufanci da na tarihi. Ma'ana baya tacewa shine zai iya kawo maka maganganu gaba ɗaya masu karo da juna sai tafiya bakka, bai nuna maka wannan ce ke da illa ko wannan ke da kaza ba. Allahumma illa nadiran inda ba a rasawa, amma wannan nudra ɗin bata kai kuma a dube ta da wata kima da za a ce ita ce tafi yawa a cikin littafin ba. Don haka sai malam yake cewa wa fihi min al-mawdu' wal makdhub wa dha'if ash-shay' al-kathir min al-ahadith allati yanquluha. Akwai hadisan ƙarya da yawa da masu rauni waɗanda yake ɗibowa, wa khususan ma ya atamidu fihi ala Tha'labi sahib tafsir. Kaji matsala, yana yawan dogaro a tafsirin Tha'labi, wanda zan zo zan yi magana akan Tha'labi da Kalbi na makamantansu. Yana yawa. Wal Hakim Tirmidhi, yana yawan dogara akan ainihin Alhakimu Tirmidhi, ba fa al-Imamu Tirmidhi ba, fi Nawaridil Usul, a cikin littafin ainihin Alhakimu Tirmidhi mai suna Nawadiril Usul. To shi Tirmidhi Alhakim, ina so ku gane a wannan zamanin wanda ya fi kama da shi ko shine Kishk. Kishk, in ka taba jin Kishk mai wa'azi a ƙasar Masar, makaho Abdulhamid Kishk, yana da wahala Kishk ya minti 10 bai kawo hadisin ƙarya ba, yana da wahala. Abu Ishaq Alhuwaini, almajirin Albani, ya ce ai inda suka fara ɗaura da Kishk kenan. Kishk ne limamin masallacinsu suna yara. Ya ce ran nan sai je masallacin Juma'a, sai ya ga littafin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, amma sai aka ce kirsh 30, kamar sile 30, sai ya ji tafi ƙarfin shi. Da ya tsallaka sai je sai samu talhis na Sifatu Sala, ita ce sai aka ce sile 5, sai ya siya. Da ya je siye ta ya karanta, bai taɓa jin labarin Albani ba wani lokaci. Ya ce to gaskiyar lamari wannan malamin ilimin shi akwai tacewa. Ya ce to amma rikicin da na fa kwana ina yi, to wannan sallar da na gani a littafin nan na ce zan yi ta a masallacin anguwar mu, anya ba a kwaran yi lafiya ni da iyaye na. Ya ce ya kwana yana sauwar wannan rikicin. Ya ce sai zuciyar shi ta dake. Kafin ya fara sallar bari ya samu asalin babban littafin Sifatus Salati din. Ya ce kafin mako ya zo ya tattara kuɗi cap. Ya ce da ya je sai wannan Sifatu Salati babba da ya karanta, ya ce to shikenan, sai tunanin shi ya canza. Shine yanzu duk hadisin da aka kawo To sai an gaya mai meye matsayin shi ko kuma sai ya tambaya. Ya ce sai Kishk ke wa'azi da wani dogon hadisi. Ya ce ya je gama bincikawa kaf, bai ga bayani dangane da wannan hadisi ba, ya inganta ko bai inganta ba, a cikin Silsilar Da'ifa ta Albani. Lokacin mujalladi ɗaya ake bugata. Ikon Allah, lokacin nema ₦30 na siye ta, tsohon bugu ƙwaya ɗaya haka. Ya ce ya siye ta, ya je karanta, bai gani ba. Ya ce da ya shiga cikin library na anguwarsu, na masallacin anguwarsu, sai ya karanta cikin Manarul Munif na Ibnul Qayyim. Ibnul Qayyim ya ce hadisin maudu'i ne. To kawai sai ya ɗauko wannan magana ranar Juma'a. Dama Kishk yana da wata ɗabi'a, an gama sallar Juma'a sai ya tsaya ya miƙa hannun shi haka. Kowa a masallacin sai ya zo sun gaisa, ya sumbanci hannun shi, ya sumbanci goshin shi. Ya ce shi ma ran nan sai ya bi layi, shine na 10 a cikin layi. Da aka zo kan shi, dama in ka zo zaka in kana da ɗan magana za a ɗan baka minti 2, 5 ka yi. Ya ce sai kara bakin shi, kun san Kishk makaho ne, sai kara bakin shi wurin Kishk, sai ya ce, "Algafata malam, hadisin da ka karanta makon da ya wuce a cikin huɗu ba hadisi ne maudu'i." Sai ce maudu'i? Ya ce eh. Kai ina gani? Sai ce Ibnul Qayyim ne ya ce maudu'i ne. Sai ce a'a, Ibnul Qayyim ba daidai ba, hadisi na sahihi ne. Wani dalili Ibnul Qayyim ya bayar na cewa hadisin da'ifi maudu'i ne? To Hijazi Abu Ishaq ya ce sai na kunyata, sai na kasa kawo dalili. Sai ce ka gani, da haka hadisi na sahihi ne, sahihi ne hadisi na. Ya ce to shikenan. Ya ce wannan kunyar ba zai dai sake jinta ba. A nuna mai a garin ne. Ya ce sai da ya kewaye garin su kaf, Alkahira yake magana, ya ce bai samu wanda zai koya mishi hadisi ba, ilimin hadisi. Sai ji labarin an ce ga wani malami shi yana karantar da Sahih Bukhari da menene. Ya ce sai je zauna shekara 3 a wurin malamin. Ya ce to shikenan, sai suka yi baran-baran da shi da Kishk. To mahallin shahid, Alhakimu Tirmidhi, ba fa Tirmidhi Tirmidhi da kuka sani ba, yana da littafi Nawadir Usul da menene kuma wasu littafai ne da suka shahara. Shi mai wa'azi ne, irin mai wa'azin turmi ne, sai kuma ya rubutun wa'azozin nashi. To sai zama da wahala ka buɗe duk wani shafi na littafin nashi wanda a kowane shafi akwai hadisin ƙarya, kowane shafi. Zan da muku misalin shi duk da munasaba ta kama. To Kishki ya yi kama da shi. To a nan abin da ainihin mala yake cewa, Kurtubi sai mai da wannan littafin na Hakimu Tirmidhi sai zama mai babban madogara, kuma kutuna baya tacewa. To kaga za a yi zubar gada kenan. Kuma duk wanda yake karatun tafsirin Qurtubi ya san haka, dan kai tsaye Qurtubi yana cewa Hakimu Tirmidhi ya ruwaito shi. Ina fata an gane. Bal illam nakun mubalighina fi qawlina, mala ya ce kai in ma dai ba mu zaƙe ba cikin maganar mu, za mu iya cewa fa inna tafsir al-Qurtubi, shi tafsirin Qurtubi ya dummu kutuban bi ajma'iha. Wani lokacin ma yakan ɗauko littafi ne sukutun da guda kawai sai ya saka a ciki. Fa kitabu Ahkam al-Qur'an libna Ali Abi Bakr ibn al-Arabi, ya ce kaga dai kamar Ahkam al-Qur'an na Ibn al-Arabi, qalla ma yatruku minhu shay'an, yana da wahala Qurtubi ya bar wani abu, komai da ke cikin littafin zubawa yake. Wa tafsir Abi Muhammad ibn Atiyya kazalik, haka tafsirin Ibn Atiyya za mu zo shi ma za mu magana a kan shi in Allah so. Duk waɗannan tafsiran kwasuwa yake kai tsaye yana dambarawa. Amma aqidatuhu fil asma'i was sifat, dangane da aqidar Qurtubi a wajen al asma' was sifat, فالمتتبع للتفسير والأسنى والتذكرة في بعض مواضعها يرى أن الرجل قد ذهب إلى ما ذهبت إليه الأشاعرة في هذا الباب. Duk wanda yake karanta tafsirin Qurtubi da littafin Al'asna, littafi ne akan al'asma wa sifat, da littafin at-tazkira ta bayanin mutuwa da kabari da lahira, fi ba'd mawadi'iha, a wasu wurare na waɗannan littafai, yara anna ar-rajula qad dhahaba ila ma dhahabat ilayhi al-asha'ira, za ka samu cewa wannan mutumi yana tafiya ne akan tafarkin ash'ariyawa fi hadha al-bab. Fa jami'u sifat al-warida fi tafsirihi awwalaha, duk tafsirin shi da ya akan ayoyin siffofi gaba ɗaya ya yi ta'awilin su ne. Wa naqala aqwal al-mu'awwila fiha, kuma yana kama ganganun malamai masu yin ta'awili, illa al-istiwa, Sai dai maganar cewa Allah ya daidaito a sama, fa innal ladhi yaqra'u kalamahu fi surati al-a'raf yadhharu lahu anna al-qurtubi yuthbitu sifata al-istiwa. Wanda ya karanta abin da Qurtubi ya faɗi a ƙarƙashin aya ta ainihin wato suratul A'raf, zai gano cewa gaskiya Qurtubi a nan ya tabbatar da daidaituwa Allah a sama. Sai dai kuma walakin idza qarana baina ma fil a'raf wa ma fil asna, idan kuma ka gwada wannan magana da ya faɗi a cikin tafsirin suratul A'raf da cikin wancan littafi nashi na sunayen Allah, ta bayyana lahu anna al-Qurtubi la yuthbitu sifatal istiwa. Za kuma kaga cewa Qurtubi bai tabbatar ba, nan kuma ya rushe. Walaqad takallamtu ala dhalika fi mahallihi bitafsili. Hadha min jiha. Har yanzu da sauran kasa ɗin ko na? Saboda ina son ƙarasa wannan magana ne, tana da matuƙar muhimmanci, ban son ta zama bata shiga cikin ƙasar ba. Yau in na zo ina maganganu kuma dangane da littafan sharhi na hadisi, za ku ji haka za mu yi magana dangane da malamin shi Abul Abbas, shi kuma mai sharhin talhisin Sahih Muslim mai suna Al-Muhzib. Min an-nahiyati al-hadithiyya wal fiqhiyya wal lughawiyya wat tarikhiyya, ma sha Allah, bi kitab al-Mufhim fi talkhisi ma ashkala min talkhis Sahih Muslim. لكن من الناحية العقدية، من ناحية توحيد الأسماء والصفات، والله تفسير كتابه فارغ. Ba abin da yake cikin shi dangane da nan ba zai amfana maka ba. Yau duk zan yi maganganun irin wannan in har lokaci ya bayu, insha Allahu ta'ala. Wa min jihatin ukhra, fa inna al-Qurtubiyya umdatuhu fi aqidati al-asma'i was sifat hiya aqwalu a'immati al-asha'ira wa asatinuhum kal-Juwayni wa Ibn al-Baqillani wal Isfirayini wal Qalanisi wal Razi wa Ibn Atiyya wa ghayruhum. Kuma an ka dubi Qurtubi ta wata nahiyar, in ma ya ce maka zai maka tafsirin al'asma'i wa sifat ko daga manyan malaman Ash'ariyawa yake ɗibowa, kamar yadda ka ji mun ambaci sunan waɗannan. Don haka fal Qurtubi wa ash'ariyul aqida fi babil asma'i wa sifat la raib. Qurtubi babu shakka wajen al asma' wa sifat, haƙiƙanin al'amari ash'ari ne. Wa man shakka fi dhalika fa alaihi muraja'atu ma katabnahu fi bahthina hadha anhu, fayaghfiru Allahu lana wa lahu wa li jami'il muslimina wal muslimat. Kun ji abin da nake ishara. Bayan da ya gama tabbatar da ash'ariyancin shi ko, sai kuma ya ce Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta mishi, Allah ya gafarta a sauran musulmi. Amma dai wajen aƙida kun ji aƙida shi. Wannan yana daga abin da nake harin in kai zuwa gare shi don tsaya in fayyace muku. Kun ga irin wannan karatun Ali Nasir al-Faqihi da shi da Suhaimi sun yi wa ɗalibai a Madina, a masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, a cikin jami'a suka yi karatun. Daga cikin ɗaliban wasu suna zuwa karatu tsakanin magariba da isha, sai suka tsogalo tambayoyin. To da suka tsogalo tambayoyin, sai zama akwai ɗalibai galibi 'yan cikin gari waɗanda su kuma ba su da saiti, ba kamar ɗaliban jami'a suke wajen natsuwa da kan gado ba. Ko kun fahimta? Wato waɗannan lecturori ne a Jami'ar Islamiyya ta Madina, sannan kuma suna karantawa a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin jami'a ɗaliban jami'a ke zuwa kawai. A karatun magariba da isha ɗaliban jami'a na zuwa, ɗaliban gari na zuwa. To da suka zo suka yi irin waɗannan maganganun akan waɗanda yau zan yi ni kuma akan littattafan hadisi suka yi, suka ce Fathul Bari na Ibn Hajarin ash'ariyanci ne ke ciki, Aridatul Ahwazi ash'ariyanci ne ke ciki, Alminhaj sharhin Nawawi ash'ariyanci ne ke ciki game da tauhidul asma'i wa sifat. Waɗannan malamai ba madogara ba ne, Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu, amma wannan aƙidun ba daidai ba ne, sun saba ma aƙidar salaf. Don haka ma ka kira wannan aƙida bid'a ba laifi kai ba. Ɗaliban jami'a suna da saiti, su waɗannan na cikin gari da ba su da saiti, kashe gari sai suka yi ta gayyato ɗalibai, kowa ya kawo Fathul Bari, kowa ya kawo Alminhaj sharhin Sahih Muslim, kowa ya kawo talhis na sharhin Sahih Muslim. Suka yi ta tattarawa nan daidai da makabartar Quba, daidai da inda yanzu aka ɗan yi wurin hawa inda za ka taka nan matakala nan matakala ka hau. Suka tara su suka banka musu wuta. Ali Nasir al-Faqihi shine ya sheƙa a guje a lokacin nan, ya je ya ƙoƙarin kashe wuta, aka kori ɗaliban. Ce ba abin da suke nufi ba kenan. Waɗannan irin maganganun su suka ja aka yi wa Albani tambaya, amma asalin tambaya Albani ne ya sawwara wa ɗalibai su yi mishi ita don ya amsa ta, aka fitar da kaset ɗin. Kaset ɗin ne na jawo yau kusan shekara 15 na saka a cikin karatun Al'ibana.
Ina hukuncin masu aƙida ash'ariyawa? Mu 'yan salafiya muna kafirta su ne? Aka ce mishi ina hukuncin irin su Nawawi da irin su Ibn Hajar? Zaka ji ni kuma Al'ibana sai na ce da irin su Dan Fodiyo. Dan Fodiyo, duk magana da muke akan sunna, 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 ya dawo sunna ne ta ɓangaren fiƙihu da ɓangaren hadisi, amma aƙida ash'ariyanci Dan Fodiyo yake da ita. Karanta littafan shi, karanta Wujubul Hijra, zaka je yana hujja da su Ibrahimul Laqani, Jawharatu Tauhid, menene, Ida'atu Dujunna da sauransu. Dan haka sai Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani a lokacin sai wani bayani, wanda wannan bayanin ya kwanta mana da hankali ƙwarai da gaske. Ya ce ash'ariyanci kamar ruwan sama ne, kuma da rana a kasuwa. Me zai faru? Fa in lam yusib hawabilun fatallun. In har aka yi ruwan sama da rana a kasuwa, ko da bai taba ka ba, to fito ka tafi gidanka, ko bayan ɗaukewar shi ne da awa kaza, ko ɗan yaya sai ya same ka. Ya ce waɗanda suka rayu a wannan lokacin yana da wahala su iya kuɓuta daga ash'ariyanci, don duk malamansu da ke duniya a waɗannan lokutan, waɗanda suka shafi hadisi da fiƙihu da tafsiri da komai, ash'ariyawa ne. Ba yadda ash'ari zai karantar da kai hadisi ko fiƙihu ko lugha sai ya ɗosana maka wannan aƙidar. Don haka su Ibn al-Mulaqqin, su Iraki, su Abu Zur'a, su Ibn Hajar, su Sahawi, su Suyuti, dukkan su waɗannan asha'ira ne. Amma ba ma kafirta ko ɗaya daga cikinsu, kun ji na ɗaya? Kuma ba ma bid'antar da su, ba ma fasikantar da su, ba ma ce musu kafirai, ba ma ce musu 'yan bid'a, ba ma ce musu fasikai. Amma ita wannan aƙidar fa ita ba daidai ba ce, ita aƙidar fa ita bid'a ce, amma ba a bid'antar da su don an ba su uzuri. Wannan shine hukuncin da muke wa malamanmu na ƙasan nan waɗanda su gabace mu, waɗanda aka same su akan waɗannan aƙidojin, su Ɗan Fodiyo da waɗanda suka zo bayan su, ana ba su uzuri. Kuma har zuwa yanzu waɗannan dattawan ka ji su sai ka ba su uzuri, sai waɗanda ilimi da bayani ya kai kansu suka ci gaba da fito na fito, irin su Ɗahir Bauchi, irin su Sharu Sale, waɗannan sun fito ƙarara sun yi declaring faɗa a kan aƙidar da salaf suke a kai ta al'asma'u wa sifat, har sun fito suna jahiltar, suna bid'antar, suna cewa su Ibnu Taimiyya ɓatattu ne. To kaga irin waɗannan ba mu da shakka dangane da cewa su kan waɗannan ba kuskure ba ne, haƙiƙanin ta bayyana gare su kuma sun juya suna faɗa da ainihin haƙiƙa. Kamar irin su Kausari, wanda zan zo zan yi magana Kausari insha Allahu ta'ala a cikin waɗannan darussa waɗanda suke zuwa. Na haka waɗannan muƙaddimomin ku yi haƙuri, ba karatu ne a cikin littattafai waɗanda yake a hannunku ba, amma karatuttuka ne wanda gashi ɗaya daga cikin littattafan makarantar nan ne, kuma za mu je mu ajiye shi a library an kammala karatuttukan. Masu son bincike ku je ku faɗaɗa game da bincike, za ka gano abubuwa masu ɗimbin yawa, kuma daga lokacin za ka faɗaka. Idan ka ji ana yaban su Sibawaihi game da nahau, in ka ji ana yaban su Kisa'i game da nahau, in ka ji ana yaban su wani game da ƙira'a, to wannan wani babi ne daban. Kar gobe kuma ka ji an ce kaza ka ce a to bayan da yaban shi ake, a'a, yaban a wannan babin ne. Wannan kuma shi yake nuna maka adalci da insafi na ainihin ahlus sunna, shine ba za su yi condemning ɗinka gaba ɗaya su kafirta ka, su bid'antar ko su fasikantar bi mujarradin wani kuskure da ya same ka ba. Na haka duk malaman nan gaba ɗaya addu'a ake musu ta Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu, amma kuma dole a bayyana kurakuran da ke cikin littafansu, ba za a yi shiru ba, saboda su littattafan suna nan. Ina ganin babu wanda zai ji irin wannan bayanin daga bakinmu kuma ya zama yana da inkari akan wani abu, sai dai in ya zama mu'anidi. Ina fata an gane. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. A nan ne za mu saurara insha Allahu ta'ala. So duk wanda yake da tambaya kuma insha Allahu sai yayi. Kamar yadda nake ta nuna maku da yadda za ku ji malami yake faɗi, idan ya kawo takaitaccen tarihin malami, ya kawo jimillar bayanin alaƙa wannan malami da aƙidar salaf ko saba aƙidar salaf, sai kuma ainihin ya tafi yana buga maka misalan a aikace. To kar ka ce har yanzu to ba a ji wani, a'a, ai yanzu nan mun ɗauko tafsirai ne waɗanda asali suna cewa su ahlus sunna ne, amma ash'ariyawa ne. Sannan kuma wata magana mai matuƙar muhimmanci wadda bai kamata a ce gaskiya saboda Allah ba mu fito da ita ba, don mun sha fito da irin waɗannan maganganun a wuraren karatuttukan Abin nan me yake da suna karatun Hamawiyya. Wannan magana tana da matuƙar muhimmanci jama'a, ƙwarai da gaske a santa kuma a kula da ita ƙwarai da gaske. Ita ce bayani dangane da Asha'ira jama'a. Waɗannan littafan kawai zan gabatar muku da su ne don ku samu, bismillah, don ku samu ku karanta su. Kun ga Manhaju Ahli Sunnati wal Jama'a wa manhaj, ba shi kawai malam, ba za ka iya shirya su ba, ba su kawai, ba su kawai. Manhaju Ahli Sunnati wal Jama'a wa Manhajul Asha'ira fi Tauhidillah. Wannan littafin mujalladi 2 ne, ku same shi ku karanta shi, gashi a makarantar nan. Yana bayani ne akan tafarkin Ahli Sunna wal Jama'a da kuma tafarkin Asha'ira game da tauhidi na Allah. A nan ne za ku gane maganganun da a munasabar da dama an yi magana Ash'ariyawa, sai in ce Ash'ariyawa fa ba Ahli Sunna ba ne, sai dai sun shiga cikin tawaga Ahli Sunna ne saboda me? Suna karo da Jahamiyya, suna karo da me yake da suna mujassima, suna karo da Shi'a. Saboda haka zaka ga Baƙillani yana rubuta littattafai da shi da Haithami, suna raddi ga 'yan Shi'a, suna raddi ga Mu'tazilawa da sunan su Ahli Sunna ne. Ko kun fahimta jama'a? Wato ɓarawan kaza ne, sai aka kama ɗan fashi ana jifa, sai ɓarawan kaza sai ya shiga cikin mutanen gari, shi ma yana jifan ɗan fashi. To amma an ba ɗan fashin nan fa, to haka. Amma kaga ɓarawan kaza a cikin anguwa dameji yake wa mutane, amma kuma shi bai bayyana ba, an kasa gane shi. To amma shi ma menene? Shi ma shi ɗin ne. To sa'annan Al'asha'ira fi Mizani Ahli Sunna, naqadu kitabi Ahli Sunna Al'asha'ira, shahada to ulama al-umma wa adillatuhum, Dr. Faisal, Allahu Akbar, Jasim. Gashi wannan wani malami ne wanda halacce shi nake so zan zo in kawo muku ita nan, na son za ku ji lacca awa ɗaya ne, sai mun ji da ni da ku tukuna za mu zo mu yi munakasha ta. Lacca ce akan video, tana kan intanet. Jasim Jawabira, za ku ji shi kuma dan brothers ne, da yan brothers din ma irin kamar yadda ya ce brothancin ma na Boko Haram. Kun san brothancin iri biyu ne: akwai brothanci na Hassanul Banna, brothancin sufanci, akwai brothanci na Boko Haram, shine na Sa'idu Qutb. Kai jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan Mawqiful Mutakallimina min al-istidlal bi nusus al-kitabi was sunna. Duk waɗannan littafan kana buƙatar ka same su ka karanta su, domin za su fayyace maka haƙiƙanin abubuwan da ake ta magana a kai dangane da ainihin wato ash'ariyanci da sauransu ɗinnan. Musamman kamar yadda na ce, an yaudari mutanenmu da cewa ainihin wato abin nan ash'ariyanci abu ne na gari. Ga wani littafi, wani abin sha'awa, Dr. Sadiq Ibn Salim Ibn Sadiq ya ainihin wato rubuta shi, ya sanya wa littafin Zammul Asha'ira wal Mutakallimina wal Falasifa li Sheikh Ahmad ibn Siddiq al-Ghumari al-Hasani, majmu'a min ba'd kutubihi. Ghumari shi kanshi Ash'ari ne, yana kuma fada da salafiyuna, yana kara ash'ariyancin shi, amma wurare da yawa a cikin littafin shi kuma yana suka ash'ariyawa. Shine aka ba aka tattaro waɗannan maganganun aka buga su a nan. Ba inda mu za ka kama muka ce ai a wurare da dama ana jin muna zargin salaf ko muna zargin salafiya, amma shi yana da'awar shi ash'ari ne, amma kuma wurare da dama altafan shi yana zargin asha'ira. To waɗannan abubuwa dai Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Wato kamar yadda na bayyana, haƙiƙa bala'i ne wanda ya samu wasu ɓangare na al'umma. Ku ji na ce wasu ɓangare na al'umma, ba dukkan al'umma ba ne. Don a kowane zamani sai da aka samu malamai salafiyuna. Amma bari ku ji, su salafiyun akwai abubuwa da dama da ke taimakawa wajen bayyana su da kuma abubuwa da dama da ke taimakawa wajen karancinsu. Kaga duk ƙasar da ta samu kanta a halin rikici da gwamnati ko, za ka ga yana da wahala salafiyuna su yawa a nan. Kamar ina? Kamar Filistin. Yanzu shekarun baya can da ake magana, 'yan salafiya 'yan kaɗan ne a Filistin. Kun san me yasa? Yaushe za ka tara mutane ka zaunar da sunan kana musu karatun Bulugul Maram ko Aqidatu Tahawiyya ko Wasatiyya? Waye ma zai zo? Ba wanda zai zo.
Saboda Yahudawa suna ta bi suna koran mutane daga gidajensu, suna zuba mutanensu na Yahudawa. Amma abin da Yahudawa ke tsoro shine suwaye za su jefe su, suwane ne za su je su haɗa bom su jefa musu da sauransu. To shi kuma ɗan salafiya abu na farko so yake a natsu a zo a yi karatu. To kaga inda ake irin wannan hayaniya, 'yan Hamas ne suka fi ci, wanda zai yi ihu ya ce ku biyo ni, duk ɗaliban ma sai su watsar da Bulugul Maram ɗin sai su bi wancan, don can ne suke gani ga inda aljanna take kusa. To kaga wannan irin wada'in, wannan irin yanayin, sai kaga da'awar salafiya ta yi rauni da makamantan. Kamar yadda kuka ji nake ta faɗi kullum mun zo karatun Sharhu Sunna, Bagawi ya rayu ne a daidai lokacin da sarakuna su suka ɗauki aƙidoji na mu'tazilanci da ash'ariyanci da maturidiyya, suka gina masallatai da makarantu, suka ƙarfafi malamansu. To kaga a lokacin me zai faru? 'Yan salafiya su kuma ba su samu wani haka ba. To ai ba cewa aka yi a lokacin a duniya ba 'yan salafiya ba, ba cewa aka yi a garin ba 'yan salafiya ba, amma ba su da ƙarfi saboda wannan factor ɗin da ya faru. Kuma wannan factor ɗin ko duk inda ka je za ka yi bincike game da yaya 'yan salafiya, yaya fahimtar da'awar salafiya. Ina son ku binciki wannan, shi ma babban dalili ne. Wato na kawo wannan ne don kar ka ɗauka a to ya za a ce mutanen wannan zamani duka sun ɓata. A'a, ba duka ne suka ɓata ba. A zamanin su Baidawi ɗin akwai salafiyuna masu karantar da manhajin, a zamanin su Razi akwai su, a kowane zamani akwai su. Haka a wannan zamanin, yanzu a wannan zamanin ga muna karantar da aƙidar ta salafiya, muna karantar da manhaji da mazhabi na salafiya, a daidai lokacin da su kuma su Sharu Sale da su Ɗahir Bauchi sun samu gwamnati ta goyi bayan su, saboda sun goyi bayan ta lokacin da ta fito zaɓe. Ana magana ka a zaɓi kafiri, su kuma suna a zaɓa, gwamma ma a zaɓe shi da ɗan izala. Saboda haka wannan sai yasa da gwamnati ta tsayu, sai gwamnatin ta rungume su. To sai suke amfani da irin goyon bayan da suke samu daga gwamnati, suna kafa mutanensu, suna yada da'awarsu, suna yada manufofinsu a gidajen talbijin. To in ka zo tarihin wannan zamanin, ba za ka ce ba 'yan salafiya a Najeriya ba, amma ba za ka ji da yawa daga cikin muryoyin ire-irenmu a gidajen rediyo da talabijin ba. Saboda me? A gwamnatance muna faɗin maganganun da ita gwamnati ba haka take so ba. A ɓangaren aƙidance malamanta na faɗin maganganun da su kuma ba haka suke so ba. Na haka in har za a yi hira da mu a gidan rediyo ko sai dai akan aure ko akan ciniki ko akan azumi ko zakka, amma ba a hira da mu akan abin da ya shafi yaya wada'in ƙasa, waɗanne shawarwari za ku bayar, yaya al'amarin da ya shafi addini da gyaran addini. Ba a yarda a hira da mu akan wannan. Aƙida, tauhidi, ba a yarda a hira da mu akan wannan. To yanzu in ka ce zaka binciki da'awar salafiya, ƙarfinta da sauransu, saboda wa'azozin 'yan salafiya da ake sa a gidan rediyo, sai ka ce da'awar ba ta da ƙarfi a Najeriya. Amma ba da'awar da take ƙarfi yanzu a Najeriya kaf irin da'awar salafiya, babu ita. Amma a gidajen rediyo da talabijin da jaridu kuma fa sai ka ji kamar shiru ne ake. To sai kai kuma ka ce a to ai yanzu duk da'awar da ya zama ba a nan ake yi ba, ai kuma ba ta da ƙarfi. A'a, ai duk waɗannan da suke tare da mu a cikin da'awar salafiya, amma saboda wai a ji muryar 'yan salafiya a rediyo, ka je ka bincika da'awar suke yaɗawa ko dai karatu suke kawai. Ba sa yaɗa da'awar. Don haka a wurinmu mu ba da'awar suke yaɗawa ba, kansu suke yaɗawa, kansu suke yaɗa. Amma ita da'awar a fito ƙarara a yi magana a kanta, ba za a sa shi ba ko da shi ɗin ne a gidan rediyon. Amma shi ma za a iya jin karatun shi, za a iya jin wa'azin shi a gidan rediyo. Amma aka ji yana yaɗa da'awar fa, to malaman da ke tare da gwamnatin za su ce a'a. Allah ya sa kun fahimci wannan magana. To kuma mu abin da muke cewa, dama kai kana rayuwa ne don a ji ka kai karatu, ko kana rayuwa ne don ka yaɗa da'awarka da manufarka? In dai don da'awarka da manufarka ne, to in ba a jin ta kuwa an yi ba a yi ba. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, game da shi Razi, malam.
Na'am. Mai
Kamar yadda daga baya ya tuba da wannan mugunyar aƙida da shi ya zuba a cikin littattafai haka.
Na'am. Na'am.
Kuma daga baya ya ƙoƙarin gyara wa'annan littattafan, abin da ya zuba a ciki.
Ina za su gyaru, malam? Mutum ya kai wajen shekara 70 a duniya, ya gane ai ya yi narrow escape ne.
Ka fahimta da kyau ko? A ce kana bacci ne a dogon jirgi sai ka ji ƙara a mafarki. A mafarki sai ka ji ƙarar jirgi. Ka juya haka kawai sai ka wantsala, kana wantsala sai jirgi ya zo ya wuce. To in ka kwashe a guje sai a ce ai ƙarya kake gudu, ai Allah da ya kuɓutar da kai. Ko kun fahimta? Ai narrow escape Razi yayi, ya sha da ƙyar ne. To wannan shan da ƙyar da ya ai ba yana maganar gyaran baya ba ne, baya tana da nisa. Mujalladi 15 wasa ne? Yanzu ana maganar saura watanni da ya rage zai mutu, ya yi ƙoƙari ya nuna wa Allah da gaske yake. Shi yasa kaje yana kawo waɗannan misalai, wa aqra'u fil isbat wa aqra'u fit tanzih. Ya dawo sai yana karanta Qur'ani da hadisi sai ya ce nan ya fi zaman lafiya. To yanzu kawai fata yake nuna wa Allah, Allah ba ni ne irin na jiya ɗin nan ba, yanzu Qur'ani nake da hadisi. So maganar gyara waɗannan littafan bata taso ba, sai dai wannan littafin da ya yi a ƙasamun lazzat ko a ciki gaskiya an gano kalmomi na condemnation da yawa duk abubuwan. Kamar Gazali ne da ya tuba ko sai rubuta Iljamul Awam an ilmil kalam, na taɓa zuwa muku da shi shi ma, da kuma Almunqidh min ad-dalal. Waɗannan littafan guda biyu da Gazali ya rubuta sai ya zama koda bai ce ya soke Ihya Ulumuddin ba, to ya soke amma munanan maganganun da ke cikin Ihya waɗanda suka shafi aƙida da tauhidi. Dama nan ne kuma ya fi haɗari. Allah ya kyauta. Wannan mata shi kamar da shi can. Na malam.
Na abin nan jiya, shekaran jiya can da ka fara magana tafsirin abin nan Shaukani.
Na'am. Eh, ai zan dawo kan shi ne don ai sun yi kuskure ne, mun yi ta karatu a shi lokacin ƙasar ya ƙare. Eh, so zan dawo kan shi, zan dawo zan yi magana Shaukani sosai. Mai yiwa gobe shi zan yi magana akan insha Allah. Zan dai ware kamar mutane guda biyu ko uku su ma haka za ku yi haƙuri a yi ta yi, don tare da cewa wani zai ce to ba fara karatun littafin ba. Ai shi ne karatun littafin, muƙaddima ce ta karatun littafin, saboda littafin karatun da ke ciki Arabiya ce wadda mai sauƙi kowa zai karanta. Amma yanzu sai mun gama ma za mu kawo manhajin da suke bi wajen tafassara ayoyi da sauransu. Duk malamin na ya ishara. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Game da maganan Zamakhshari, gaskiya sau da yawa akwai wanda sukan ɗibo fatawoyi kuma kana zuwa kana halartar kamar wa'azozinsu wanda suke kamar na watan azumi.
Haka.
Sai ka ji ya ce Zamakhshari ya ce. Kuma yana yawan yi gaskiya.
Na'am.
Kuma wannan karatun da ake yi gaskiya nuna kamar shi ta ɓangaren aƙida ba fiƙa ba.
Haka.
To yanzu ba wani tacewa ko a ce ta ɓangaren fiƙihu in yi magana a ansa?
A akwai mana, amma galibi mutanen da ke da aƙida kaza suka yi zurfi a kanta tana tasiri hatta akan fiƙihu da hadisi. Na yi magana akan Zamakhshari ne? Yawwa, zan dawo zan zo kan Zamakhshari, zan yi magana akan shi da irin aƙidar shi wadda ta yi tasiri game da fiƙihun shi. Yana magana game da Aisha da Hafsa da ya zo in ta tuba ilallah, sai ce tir da Aisha da Hafsa akan abin da suka yi wa Annabi. Tir da Aisha da Hafsa. To yanzu misali kan kaca ya zai ce, sai ce ai ba mu'tazili ne, suna da wasu kalmomi su a wurinsu. Zai iya cewa na rantse da littafin nan. Shine kaje yana cewa uqsimu billahi wa ayatihi wa mash'aril hajji wa miqatihi. Na rantse da Allah da ayoyin shi, na rantse da inda ake hajji da ayoyi, hawan Arafa da Safa da Marwa, duk na rantse da su. Annal hariri ya hariyun bi an tuktaba bitibri maqamatuhu. Yanzu kaga yayi rantsuwa da wani Allah. An ka ce sai ce to ai wannan menene aqidar shi ce, ba mu'tazile ne shi. Kaga kenan ashe abin da ya shafi aqidar shi tana da tasiri game da aqida da ke cikin littafin, tana da tasiri game da lugha. Zai zo ya ce maka wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Sai zo ya ce maka wannan aya ba tana magana ganin Allah ba ne, tana cewa ne wujuhun yawma idhin nadira, wasu fuskoki a ranar alkiyama suna cikin haske, ila rabbiha nadira, suna sauraron ni'imar ubangijinsu. Ila din sai ce maka mufradi ne na ala'i, fa bi ayyi ala'i rabbikuma, sai ce maka mufradi ne ila rabbiha, ai ila ala'i rabbiha nadira, nadiratun ala rabbiha. So kaga irin waɗannan abubuwan, to ya za ka yi ka fahimtar da wannan? Shine ƙoƙarin ka a samu nan gaba masu tafsiri irin haka. Shi ya ja nake ta wannan aiki. Nan gaba ku ne za ku je kuna tafsirin. Abin da nake faɗi, da a ce Shi wannan da irin shi sun sami irin wannan, ba na tunanin za su faɗa wannan halin. Domin wannan ba magana ce na zo nake faɗa muku ba, buɗewa nake ina karanta muku. Ga littafin, kai ma ka ɗauka kai nazari, kamar yadda ka ji mai littafin na cewa in kuma kana shakka, duba tafsirin Qurtubin, duba tafsirin Razin, duba da kanka. To ya za a yi a gyara wannan ko a yi mai nasiha? Allahu alam. Sannan kuma kai ne ka fi mu sani shi. Ya za ka iya tunkarin shi bayan an gama waɗannan karatuttukan, ka samu kaset ɗin ka bashi, zai saurara ko ya fi ƙarfi? Yaya ka isa kai a wurin shi ka bashi littafi ka ce alaga ta malam ɗan dubana? Duk waɗannan abubuwan. So shi yasa kuka ji muke cewa kullum Darul Hadith ba makaranta ce wadda aka gina ta don ta iya accommodating kowa ba. Amma yanzu nan kuna wakiltar garuruka ne, kuna wakiltar anguwanni, kuna wakiltar yarurruka da ƙabilu. To abin da muke so, in kuka sami irin wannan, shine za ku bazama ne. Aiki ne, ba zama za a yi.
Allah gafarta malam.
Eh.
Da ka kawo maganar tafsiran nan na turanci, Allah gafarta.
Na? Eh, na?
Maganar tafsirai da kai
Na turanci na ce zan dawo kansu.
ɗazu-ɗazun nan da ni da wani yaro da ke karatu a nan Kongo, law yake karantawa.
Eh, eh,
So sai ya je yana karanta wannan abin nan wata ba umma ya ala mulki.
eh,
So sai ya ce in fassara mishi.
eh,
To sai na fassara mishi, sai ya ce ah, to amma ya karanta na Yusuf Ali.
eh,
Amma shi kuma yana tabbatar da cewa lallai waɗannan mala'iku guda biyu lallai tabbas an saukar da su kuma sun yi wannan. Sai na ce mai a ya bari ina da na ainihin Muhammad Taqiyuddin Hilali tafsirin shi.
eh, eh, na gane ne.
So sai na je na ɗauko tafsirin sai na bashi. To yana karantawa sai ya ce ah, to wannan kuma fassaran ku ya yi daidai. Ya ce amma ya karanta kuma wani malami da ya faɗi sunan shi can wani tafsirin ya ga ba daidai ba.
Su Mama Duke Pictal suna nan da yawa, zan fito da su, za ku yi mamaki.
Shi ne ya ce don Allah to ya za a taimake su irin wannan.
Wato taimakon ko, wallahi bari ka ji ko, bari in gaya muku gaskiyar lamari, bari ku ji jama'a. Wallahi taimakon ko shine ritaya za ka yi daga malantar da ka naɗa kanka ko aka naɗa ka. Ka koma ka je ka koyi ilimin tukuna, sannan sai ya zama abin da Bahaushe ke cewa ja da baya ga rago. Ba tsoro ba ne, shiri ne. Na gaya muku mu ma duk haka aka yi tarbiyyar mu. Amma kamar yadda za ka zo ka ji daga Jasim Jawabira da na ce zan samo kaset ɗin shi, za ku ji kusan duk duniya 'yan brothers ne suka yi tarbiyyar su, in ba ku sani ba. Duk duniya 'yan brothers ne suka yi ta rubuce-rubuce, su Kardawi, su Sa'idu Sabiq, su Hassanul Banna, su suka yi ta rubuce-rubuce, su Sa'idu Hawa, suka watsa littattafansu. Me yasa? Hikima suka yi, sai su je sai su samu malaman sunna irin su Bin Baz, sai su kalallamce Bin Baz, sai Bin Baz ya haɗa su da manyan masu kuɗi, sai masu kuɗin sai su ta ba su kuɗi taimako, sai su ta buga littattafansu suna yaɗa a gidojinsu. Wannan ɓarnar haka suka yi ta kusan ko'ina a duniya. To sai aka zo yanzu sai aka faɗaka. Abu ne mai sauƙi, an yi ɓarna wajen shekara 50, a cikin shekara 5 ko 10 an gano an yi ɓarna, kuma kana jin abu ne mai sauƙi. So in mutum ya ce maka yaya, wato ko amsar tana da wahala, amma tana da sauƙi. Ita ce a'a, wannan ba abu ne da zan baka littafi kawai ka karanta ka fahimta ba, wannan ba abu ne da zan yi maka bayani ba, kana buƙatar ka je ka koya ne. Imamu Shafi'i da ya gane yana da ƙusurul ba a cikin lughar Arabiya, me ya aje makarantar ya tafi ya je yau karatu, bayan shekara 5 ya dawo. Ko mutanenmu za su iya yin haka? Wannan ita ce magana. Wallahi wata lacca ce Jasim Jawabira, wani almajirin Muhammad Nasiruddin Al-Albani ne, a cikin laccan ma sai da ya faɗi, ya ce shi tun 1973 suka haɗu da Albani. Lacca a Indonesia ya ta, ɗalibai suka sanya ta akan intanet. Zan ɗauko muku ita, zan sa, in muka ji muka saurara, za a zauna za a abin nan, za ka dubi yadda abubuwa suke. Ya ce su da malamansu guda biyu da ke jagorancin tafiyarsu ta da'awar bradanci, bradancin kuma irin na Sayyid Qutb na kafirtawa, ba irin na Hassanul Banna na sufanci ba. Dan ya kamata wannan ma ku lura da shi. Ko bradancin iri biyu ne, akwai wanda za gan shi sufi ne brother, akwai wanda za gan shi brother ne kowa zai dankara wa kaulasa. Ya ce irin wannan suke sallar juma'a a ɗaka suke yi.
Jama'ar musulmi, mu ne kowa fatan alheri muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.